Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Mai Nasara yake cewa, ke ce farin cikina, hasken rayuwata, cikar burina. Zan iya rasa komai ban ji ciwo ba, idan na rasa ki tabbas zan ƙuntata. Ina son ki Maryama, ina ƙaunar ki Maryama. Allah ya baki lafiya mu gina rayuwarmu mai tsafta. Ban farka ba sai ƙarfe 9 na dare. A hankali na zaro sawuna ƙasa, na miƙe tare da neman gyalena na yafa. Zazzaɓi nake ji, amma dole na bar ɗakin. A hankali nake tafiya har na fito falon. Duk sun zuba idanunsu a kaina, jikina ne ya ɗauki rawa. Ta bayan kujerun falon nake tafiya. Buhun uban can, lallai namiji munafiki ne. Wato sex zai da yarinyar nan da yake cewa bai ɗauke ta a matsayin matar aure ba. Ji ne kamar an tsira min wani allurar bala'i. Ban san lokacin da na isa jikin dining table ba, ban san lokacin da na tattara komai na kai na watsar ba. Sai tas. Duk wani abu da ke gurin wurgi da shi nake ina kuka. Cikin zafin rai ne kanta ina cewa, ki faɗa min me na tsare miki? Me Nana Yunus ya yi miki? Ni meye matsalata da ke ne? Ban isa mace ba ce? Tuntuɓe na yi da ƙaramin stool ɗin falon, shi ma na ja na yi gefe da shi. Kuka nake da bori kamar mahaukaciya ina cewa, sai kin faɗa min ayar da aka ce kar ya kusance ni tunda na yi ƙarama. Gabaki ɗaya na hargitsa falon duk masifar da nake yi. Ashe ya shigo yana kallon mu. Kalaman Mami suka dawo mashi. Kar ka fusata wanda kake ƙuntatawa. A natse ya isa falon ya ce, Maryam Sajida, Sabar. Jinin jikina tare da jijiyar jikina na ji sun tsaya min cak. Cikin kuka na durƙusa a gurin ina gunjin kuka tare da kifa kaina a kan gwiwata. Daga yau kowacce mace da na aura zamana take. Kar na kuma ji, musamman ma ke Anisa, da cin mutuncin Maryama. Idan kuma na samu haka to wallahi zan iya cewa a bakin auren mutum. Ba su ba, hatta ni sai da na ɗago a razane ina kallon shi. Eh, na faɗa zan saki ma. Idan kuma na samu haka to wallahi zan iya cewa a bakin auren mace. Ba su ba, hatta ni sai da na ɗago a razane ina kallon shi. Eh, na faɗa zan saki mace a kanta. Izayar ta isa haka, zaman aure ya kawo ta, shi ya kawo ku, kuma ba zan ɓoye muku ba, na fi son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gida. Idan kuma na ji wani abu ya fito zan ba ku mamaki. Yana gama faɗar haka ya riƙo hannuna na miƙe, sama ya ja ni. Tun a one step ya ga zan ɓata masa lokaci sai ya ɗaga ya ɗaura a kafaɗar shi har ɗakina ya kai shi. A falo ya ajiye ni sannan ya sauko ya ɗauki ledar da ya shigo da ita. Ya ajiye musu nasu sannan ya kawo min. Magani ne sai take away na abinci da farfesu, ko kallon su ban yi ba. Na miƙe zuwa banɗaki, wanka ne da alwala na zo na samu, da ƙyar na sauke sallolin kaina. Ina kuka kan abin sallah tare da addu'a Allah ya fitar da ni daga gidan Yunus ko ta halin ƙaƙa. A kan abin sallah na kwanta, ya matso yana kallon yadda gabaki ɗaya na sukurkuce yau ɗaya, ga fuskata ta kumbura sosai. Zama ya yi ya janyo ledar cikin nutsuwa ya buɗe abin da ke ciki. Daga magani ne sai abinci, ya ce tashi ki ci abinci sai ki sha magani. Buɗe idanuna na yi cikin jin haushinsa, amma yanda ya narke fuskar shi ya sa ni miƙewa. Yatsuna fuskata na yi na ce ba na jin yunwa, please ki ci ko kaɗan ne sai ki kwanta. Yau fa tun safe ba ki kai komai bakinki ba, don Allah ki ci wani abu. Kallon shi na take kuka ya zo min, na ce mishi baka taɓa saka ni a gaba na ci abinci ba, sannan baka taɓa sanin ina da kima a idanunka ba sai yau ɗaya jal da ka ji bambancin yarinya da jinjira. Don Allah ka je da abincinka gurin matanka, ni na ƙoshi. Dan na ga su ma suna min kallon ban isa mace ba, ko da yake ai ba laifinsu ba ne. Ka je, don matuƙar kana takura min zan maka rashin kunya saboda zuciyata ta ƙuntata da ƙinka. Ka bani sarari kar zuciyata ta sa ni da na sani. Ina gama faɗar haka na shiga neman miƙewa, sanya ƙafar shi ya taɗe ni na faɗo jikin shi. Juya fuska ta yi cikin sanyin murya ya ce ki yi haƙuri ki ci ko da kaɗan ne. Na san ni mai laifi ne amma Wannan fushin ba zai miki komai ba sai ciwo zai ƙara miki. Don Allah Maryam Sajida, ki yi haƙuri mana. Ke ba kya tausayi na ne yanda nake ta baki haƙuri? Dariya na yi tare da janye jikina daga gare shi na ce, kana ba ni haƙuri ne saboda samuna a cikin jerin matan da baka zata za ka samu nutsuwa da ita ba? Bari na tuna maka cewa ka yi wayyo Allah na kusan yin asara. Maryam, haka kike da daɗi, Maryam, ki ci gaba da bani duniyarki. Ya isa haka. Waye bai fi ƙarfin kuskure ba? Cikin matsanancin kunya ya faɗa haka, tare da jin kamar ya muzanta. Dalilin hakan ni ma sai da jikina ya matuƙar sanyi, cikin kuka na kalli yadda ya sunkuyar da kanshi yana wasa da yatsan hannunsa. Sai na ji raina ya ƙara ɓaci saboda laifin da ya yi. Na zauna ina faɗar sirrinsa da kuma ƙin daɗinsa. Komawa jikin shi ne na kwanta ina kuka sosai. Ganin haka ya sa hannun shi ya rungume ni yana shafa kaina. Jin kamar ɗigon ruwa a kafaɗata ya sa ni ɗaga kaina sama ina kallon fuskar shi. Hawaye ne ke bin fuskar shi. Tsira mishi ido na sanya hannuna na ina share mishi. Cikin sanyin murya na ce, wallahi ka cutar da ni, amma babbar matsalar guda ɗaya ce. Ka gyara tsarin gidanka, ka ɗaura shi turbar musulunci, ni kuma na maka alƙawarin sadaukar da duk abin da na mallaka. Na daga jikina, kalamaina, lokacina da kuma ita kanta rayuwata. Amma sai ka gyara gidanka fa. Riƙe ni ya yi gam, jikin shi na matuƙar rawa, haɗa fuskata ya yi da nashi. Ya shiga sumbatar su, ban hana shi ba, saboda ko Ubangijin da ya halicce mu kullum muna saɓa mishi. Wani lokaci cike da izza da jin ƙai muke aikata laifi don mun san cewa shi Gafurur Rahim ne. Wannan kuma ba haka ba ne ba. Tausayin wasu daga cikin bayin shi nagartattu ya sa shi mana afuwa. Allahumma ghafirni warhamni. Da ƙyar na ƙwaci kaina na koma ƙirjin shi ina sauke numfashi, shafa bayana ya ci gaba da yi. Abinci ya janyo ya fara bani, ina ƙi ina komai, sai da na ci kaɗan na sha magani. Sannan na koma jikin shi na kwanta. Zame ni ya daga jikin shi ya miƙe tare da ɗaga ni muka wuce cikin ɗakina. Kwantar da ni yayi ya ja min bargo ya fita. A hankali komai da ya faru da rana ya dawo min. Kwanciya na cikin sanyin murya na ce, dama shi ne yaren Nobel ɗin? Rufe bakina na yi ina tuna irin wahalar da na sha a hannun Yunus, sai da tsigar jikina ya miƙe. Gyara kwanciya ya yi, murmushi na yawo a kunnena. Toshe kunnena na yi da ƙarfi, amma ina jin kalaman nake a cikin kunnena. Da cewa Maryam, ke ba jinjira ba ce. Rintsa idanuna ne da ƙarfi tare da aza hannuna a kunnena, a hankali barci ya yi gaba da ni. Can cikin barci na ji baƙon al'amari, ban san lokacin da na buɗe idona ba. Yunus ne yake shagalin shi. Miƙewa ne na zauna cikin tashin hankali na ce, wallahi ban da lafiya, ka bar ni haka. Murmushi ya yi sannan ya ce, kar ki damu, ba zan miki komai ba, kawai zan ɗan ko da yake kwanta abinki. Kwanciya na yi jikina na rawa don ba na tunanin zai nemi wani abu, ashe ba haka ba ne. Ko da na kwanta bai fasa ba. Har barci ya gaba da ni. Washegari da sauƙi, amma dole sai da na gasa jikina sosai sabida 'yan matsar da ya yi musu. Tun da ya fita bai shigo ba sai ƙarfe 1. Da rigar da ya fita sallah ya dawo. Kallon shi ne saboda yadda fuskar shi yake cunkushe da tashin hankali. Na ce, lafiya? Ki shirya mu fita. Bari ni ma na sauya kayana. Ƙirjina ne ya buga, kallon shi ne zan yi magana har ya fita. Me ke faruwa? Na tambayi kaina. Doguwar riga Arabian gown na saka, sannan na lulluɓe jikina da wani babban mayafi. Ban shafa turare ba, sai kwalli da hoda na shafa, don kayan baya rabuwa da ƙamshi. Kallon kaina ne a madubi na ga fuskata ta faɗa sai uwar hanci. Ina tsaye ya shigo sanye da half jumper na wani yadi lemon green, sai trouser black kaftani. Ya gyara fuskar shi sai ta fito sak. Ya gyara fuskar shi sai ta fito sak, matashi irin 'yan 28 years ɗin nan. Farin agogo ya ɗaura a hannun shi, sai hular minista da ya saka baƙa, ga wani ƙamshi da yake fitarwa. Ganin 'yar kwata miliyon ɗin fuskar shi wacce ta ƙara wa sajen armashi na kalla. Ɗaga min gira ya yi, tsintar kaina na yi da taɓe bakina na kau da kaina wani guri daban. Ƙarasowa ya yi ya janyo ni na faɗa ƙirjin shi tare da ɗaga kaina. Hannuna duk suna dafe da ƙirjin shi. Ƙurawa juna ido muka yi, a natse nake jin hannun shi ya riƙe min ƙugu. Juyar da kaina na yi saboda ƙarfin saƙon shi yana danne min ɓacin ran da ya ƙunsa min. Miƙewa na yi daga jikin shi tare da tura mishi baki na ce, don Allah idan ba za mu fita ba ka ƙyale ni na kwanta, don ba na jin daɗin jikina. Ayya, me ya same ki? Na fahimci tsokana ta yake, sai na yi banza da shi na wuce abuna. Don ai ya fi ni sanin amsa. Kallon yadda tafiyata take yi tare da shafa fuskar shi, a ran shi ya ce, Maryam Sajida, kin haɗu.
A falo ya same ni na miƙe a kujera, idanuna a lumshe. "Tashi mu je," ya ce min. Buɗe idanuna na kalle shi, miƙewa ne da ƙyar saboda ba na jin daɗin jikina har yanzu. Gaba ya yi na rufa mishi baya. Farida tana zaune a tsakiyar falo ta baza takardu sai lissafi take. Hajiya Farida. Ɗago kanta ta yi sheƙeƙe ta kalle mu sannan ta mayar kan lissafinta. Murmushi ya ce, "Na leƙa Balkisu tana barci, za mu tafi asibiti." Da mugun sauri ta ɗaga kanta tana kallon abin da ta gaza ɓoyewa ta ce, "Har ka ɗirka mata cikin ne daga wasan jiya?" Take na ga mood ɗin shi ya sauya, tsuke fuskar shi ya ja hannuna muka fita. Wata baƙuwar mota na gani, ban san yaushe ya saye ta ba, amma motar ta yi min kyau don ta haɗu. Buɗe motar ya yi ta hanyar latsa key ɗin mota, sai ga ƙofar motar ta buɗe. Shiga na yi, shi ma ya shiga, sannan motar ta rufe kanta. Tada motar ya yi yana satar kallona, ni kuwa ne ciki-ciki da fuskata. Ina kallon gefen hanya. Jin shiru na yi ya riƙo hannuna ya haɗa da kan motar yana tuƙawa. Kallon shi ne na kau da kaina. Kasa haƙuri ne na janye hannuna tare da fashewa da kuka. Neman guri ya yi ya tsaya, kukana ke tashi a motar. Juyawa ya kalle ni cikin damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri mana, na san na yi kuskure amma ai na ba ki haƙuri kuma na ƙara ba ki haƙuri. Kawai ni ba na son ganin ka ne. Why? Kawai saboda yanda kake tafiyar da ni. Amma ai babu mutumin da baya yin kuskure." Ya faɗa da raunanniyar murya. Ban ce ban haƙura ba. But please stay away from me. Na faɗa mishi cikin kuka, "Okay, but please free me." Zaro ido ya cikin tashin hankali ya ce, "What?" "Yes, Mr. Yunus, ka sake ni." "Saboda me zan sake ki?" "Sabida na biya ka abin da ka kashe a aurena." "Hmm, wannan ba dalili ba ne." Cikin hasala da fusata na ce, "To me zan maka bayan ka samu riba a jiya? Ko don rashin wayona da rashin hankalina, ai ka samu abin da ya fi sadakinka ko da wani abin da zan sake fansar kaina bayan ƙimata da ka raba ni da ita jiya." Dukan sitiyarin ya jikin shi na matuƙar rawa, juyawa ya kalle ni ya ce, "Zan baki abin da kike so amma a bisa sharaɗi guda biyu. Ko ki kasance da ni na tsawon lokacin da zan sake ki don kaina, ko kuma ki biya ni ₦10 miliyan. Na baki nan da kwana 3 ki je ki yi nazari, kuma ban yarda ki yi shawara da kowa ba, ba kuma duk zaɓin da kika ɗauka yana da sharaɗi a ƙasan shi." Ba tare da damuwa ba na ce, "Na amince zan zauna da kai har sai ka sake ni don kanka. Dan ban san hanyar da zan samu kuɗin biyan ka ba. Sai kuma meye a sharaɗin gaba?" Zuba min ido ya yi amma bai wani yi mamaki ba ya ce, "Okay, sharaɗin shi ne a duk lokacin da na ji buƙatar ki a matsayinki na matata zan zo." Ƙura mishi ido na cikin jin haushi na ce, "Gaskiya ba zai yi ba. Kawai za ka lalata min rayuwa ne. Dama kuma ka lalata min. Idan duniya da gaskiya, ai ka sha cewa ni ban isa mace ba, me za ka nema a gurina? Dan kamar Huda kake kallo na. Jiya kuma ka nutsa ni fiye da ƙima, ka shiga jikina, ka san ni, yanzu ka ce ba za ka rabu da ni ba. Na ma fasa zama taimakonka, don kowane lokaci gidanmu zan koma, na gaji." Zare hular kanshi yayi ya kwantar da seat ɗin motar ya kwanta tare da dafe goshinsa. Damuwa ta yi mishi yawa, ga abin da ya faru daren jiya. Yana son ya kai ni don kar a zarge shi da ƙin bari na fita cikin 'yan uwana. Ga abin da ya faru na kayansu da hukumar shige da fice ta ƙasa ta kama, wato custom, wanda shi aka wakilta ya tafi har Lagos ya je a yi magana. Ga tekun da ya ɓullo wa kanshi. Miƙewa ya yi ya tada motar sai asibiti. Fitowa ya yi na ƙi fita don ban san nufin shi na kawo ni asibiti ba. Buɗe inda nake ya riƙo ƙofar cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri ki fito, kar ki tara mana mutane a nan." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.